Bismillahir Rahmanir Rahim. Kayan aro. Kashi na 24. Ta fito daga kicin ɗin bazar-bazar kamar za ta tashi sama. Ta angaje kuma Amira gefe ta yi luhu kamar za ta faɗi ta kife. Ta waiwaye ta kuma bayan tako uku. Ki je ki soma yi wa kanki shiri, na baki chance na wata guda kafin na waiwaye ki. Matuƙar kin nace da sai mun yi sharing ɗin miji tare. Don ba zan lamunta ba ko da iya kallon abin da zai tsaya. Dama yaya lafiyar giwa ballantana ta yi hauka. Kuka Amira ta shiga yi tun daga nan zuwa ɗakinta. Sai ta fita ƙwarin ƙashi da girma, sam ba za ta iya faɗa da ita ba, don ita za a illata, kuma ko za ta iya da ita, ba ta iya faɗa ba, ba ta ma taɓa yi ba. Ta zauna gefen gado ta yi ta kuka mai isarta, da wannan za ta ji, da masifar kishiya da muguntarta, ko da zama da miji da ba ta so, ko da baƙin zuciyarta na soyayyar ta gama rure zuciyarta, ta soma jinyar warakarta. Ɗakinta ta sa wa key ta ciki, saboda ba ta san me Siyama take nufi ba a kanta koyaushe. Sam ba za ta iya wannan zaman ba, tunda har iƙirarin ɗaukar ranta take yi a kan auren da baya gabanta. Ya Sagir dole ya haƙura ya soma mata maslaha. Nasihar ya Haisam ta faɗo mata inda ya ce, Amira, ki yi haƙuri har sau uku, ki daure, ko me za ki rinƙa na ɓacin rai ki daure shi a matsayin jaraba kawai. Zaman aure ibada ne baki ɗayansa, kin ga kuwa sai an yi haƙuri an daure domin ya yi farko zai yi ƙarshe. Kuma nasara tana tare da haƙuri, bayan tsanani kuma akwai sauƙi, bayan wuya kuma sai daɗi. Ta ji wani ƙwarin gwiwa, amma kuma wannan haƙuri cuta ne idan na yi Yaya Haisam, ba zan iya ba, ta faɗa tana shashsheƙar kuka. Bayan kamar awa 1.5 Sagir ya dawo. Bayan ya kai Siyama ta siyayyarta, ya ajiye wa Amira nata a bakin ƙofar falon, sai ya murɗe ƙofar falon zai shiga ya sanar mata ya ji ta a kulle. Ya shiga ƙwanƙwasawa da sauri, tana buɗewa ya fara bin ta da wani irin kallo da ta fahimci na tuhuma ne. Ya ga idanuwanta ya kumbura, fuskarta ta yi jawur, abin da ya sa wa ransa har lokacin baƙin cikin zama da shi ne take yi, take wahalar da kanta. Yana zaune gaban miro yana fuskantar ta ya ce, wato ke baki san tawakkali ba da karɓar ƙaddara a rayuwarki ba ko? Kuma duk sanda na hana ki abu sai ki yi saboda ni ban isa ba. Ji ta yi zaman gidan duk ya ishe ta. Kwananta ɗaya amma kamar ta shekara cikin matsalar gidan. Tana cikin wata damuwar ba a ji matsalar ta ba, an lallashe ta, ga Sagir ya zo mata da nasa tuhuma da faɗa. Kawai ta rasa abin yi sai ta zarce da kuka. Dama shi ne kaɗai ya rage da za su ƙulla ƙawance. Don ba ta ga abin da zai sa ta dariya ko murmushi jin daɗi ba gidan Sagir. Jikinsa ne ya sanyi sosai. Da sauri ya taso ya iso gabanta. Hannunta ya riƙo ya tasar da ita tsaye suna fuskantar juna. Ba zato sai jin ta yi a jikinsa ya kwantar yana shafa kanta kamar ya samu baby yana lallashi. Ta yi ƙoƙarin suɓucewa amma ya hana mata damar. It's okay, ki yi haƙuri, ban son ki yi kuka. Faɗa min me kike so na daina yi na kiyaye. Idan ma kin ce ni ne baki son gani, wallahi zan daina shigo maki, na tsaya daga bakin ƙofa mu yi magana. Bata ce komai ba sai ƙoƙarin guje masa domin jikinta har tsima yake yi. Bata taɓa zaton hakan zai shiga tsakaninta da shi ba, sam ba ma. Ki samu natsuwa, babu abin da zai faru. Natsuwa kawai nake son samar mana. Bata san natsuwar da yake nufi ba, don ita babbar natsuwarta ya nisanta da ita kawai. Ya haƙura ya yarda ya haƙura ya yarda yayi tafi so. Ya janyo hannayenta zuwa gefen gado suka zauna kusa da juna. Then tell me, menene damuwarki? Ko ta me faɗa min zan magance miki. Ai kuwa aiki babba ta ɓaro masa saboda jin faɗaɗa damar. Ya Sagir, kawai so nake ka sawwaƙe min. Wani irin kallo ya dira mata da babu ƙyaftawa kafin ta ce, hala ke baki da hankali ne. Kwanan ki ɗaya da aure ki ce a sake ki. Wai sai yaushe hankalinki zai tarar da shekarunki ne? Ta ce wa ya Sagir, ba kwanaki za ka auna ba.
Sai makomata da ƙuncin da zan yi ta kora da shi. Mene na tsinta a auren da zan samu shiga masifa daga dirata? Ga rashin wayon Amira bata yi masa bayanin komai da ya faru ba kafin neman buƙatar ta. Shi yasa bai yi mata uzuri ba ya ce, kar ki sake yi min irin wannan furucin, dan zan yi mugun saɓa miki, kin ji ko? Cikin narkakkiyar murya da ta yanke ƙauna da farin ciki ta ce, wallahi ya Sagir ba zan iya zaman auren nan ba. Don Allah ka tausaya ka sawwaƙe min. Ya miƙe daga kusa da ita ya nuna ta da yatsa. Baki ji abin da na ce ba ko? Sai na zo miki a mutum tukun. Ba za a sake ki ba, ki yi duk abin da za ki yi na gani. Da sannu zan yi maganin taurin kan nan naki mai kama da dutsen niƙan mutan da. Kuma na san me zai aiwatar kawai na yi maganin komai, na kawo ƙarshen komai. A firgice ta dube shi don bata san wani irin hukunci yake nufin aiwatarwa ba. Ko ma me ta tabbatar ba zai mata daɗi ba. Amira kuka kawai ta ci gaba da yi yayin da kukan ya ci gaba da tafarfasa zuciyar Sagir. Wallahi Amira ki saurari kafin ki yi mai dalili. Haka ɗin nan ki rinƙa yi min kuka salon baƙi su shigo su ce wani abu na yi miki. Ta rage sautin kukan sannan ta dube shi cikin jajayen idanuwanta da suka rine. Ya Sagir, yaushe ne na zo gidan nan da za a soma taɓa lafiyar jikina? Ka bari na yi mai isata tun da mai dalili ne kukan nawa. Ya yi sarƙe yana kallonta domin ya soma ɗaukar hasken wani abu ya faru ne. Amma zafin cikin irin nata bata sanar masa ba. Faɗa min abin da ya faru bayan na tafi. Kun yi faɗa ne da Siyama ko? Ta zayyana masa komai da ya faru, inda ta ga fushinsa ya ninka a da. Ya gaɗa kai sannan ya ce ki yi haƙuri zan ɗau matakin gyaran hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Ga sayayyar da na yi miki can na ajiye a kicin ki je ki duba. Ta ce to na gode. Ya manta yaushe rabon da ya yi mata abu ta yi masa godiya, zai iya cewa babu ranar. Ya samu Siyama zaune a falo tana ta karatun magazine, amma fa hankalinta rabi a tunani yake. Ya ambaci sunanta har sau biyu bata amsa ba, ya tsuciya ya shirya magazine ɗin gefe. Ko ni ba mijinki ba ne ba, baki isa ki nuna min izgili ko sha ba. Ka ga Sagir, ka bari na ji da abin da yake damuna please. Zaka dake ni ne ka hana ni kuka? A fusace ya ce au kukan ne zai sa ki huce kan ɗiyar mutane, yi mata mari 'yar mutane har sau biyu. Me ta miki kuma akan me? Cikin tsawa ya yi furucin da ya tilasta mata yin shiru da kallonsa. Au, tun yanzu za ka karaya? Ba za ka bari sai na cika ƙudurina a kanta ba. Me na yi mata ma? Ai tukum na ƙara da ita sai ka tada jijiyoyin wuya tun da na taɓa 'yar gwal matar su. Ni kike faɗa ma haka Siyama, wato tukun ma kika ce ko? Za ta yi magana ya ɗauke ta da mari. You are very stupid, baki san ni ba. Sai na koya miki hankali. Wallahi kika sake makamancin haka ranki idan yayi dubu sai ya ɓaci. Ni kama Sagir wallahi you will regret it. Bai saurare ta ba ya ja tsaki ya fice cikin ɗakin. Dan idan ya tsaya kuma ya tsaya daka ta zai yi. To dukkan tsiya ma ya yi mata shi. Duk da ya fita sai dare ya dawo gidan. Inda ya samu Amira ta yi girki ta ajiye masa a falonsa. Ita ma ta shiga ɗakin ta rufe. To ita ma Siyaman dama ba sa rai za ta kula shi ba a ranar saboda abin da ya faru. Ya san Amira ta yi baƙi a ranar, shi yasa ya rage sanye-sanye alamu don ya ga an kawo abubuwa gidan ta zube su a kicin ma. To haka dai ya kwanan kaɗaici shi ba gwauro ba, shi ba aminin gwauro ba. Tun da gashi da mata har biyu na a zo a gani, amma duk ba su yi masa rana ba. Zaman haka ya rinƙa tafiya babu daɗi cikin gidan ma'aurata. Tsakanin Sagir da Amira babu wani ci gaba, saboda Amira ta ƙi sakin jiki da ranta da Sagir. Daga gaisuwa sai gajeriyar magana in ta yi hali, ko bata shiga ɗakin Sagir idan ta san yana nan, ko abinci ta yi sai ta faki ido za ta je ta ajiye masa. Sai ta fito da sauri. Wannan jiddadin ne duk sanda ta yi girki sai ta yi da shi, saboda ta lura ba sa jituwa da Siyama yanzu sam, ita dai ido ne nata. To shi ma Sagir ya bi irin zaɓin zaman da Amira ta yi masu.
Sai buƙatar bata wani abu yake shiga ɗakinta, kuma daga tsaye baya zama, sai dai ba sa samun saɓani irin da, suna mutunta juna ko a maganganu, ba sa faɗa. Muhimmancin juna tana ɗan ratsa tsakaninsu, soyayya ce dai babu, kuma a ɓangaren Amira matsalar take kawai. Siyama kuwa tun daga ran da Sagir ya mare ta, suka ɗaure gabar rigima. Sun shari wata 2 ba sa jituwa, kafin daga bisani su soma daidaitawa a hankali a hankali. Kun san masoya ta wuce zato wurin saurin sulhunta masoya. To ƙarin abin da ya sa Siyama ta sauko saboda ta ga babu wani abu da yake shiga tsakanin Amira da Sagir. Ba kullum ma Sagir ke shiga ɗakin Amira ba, kuma da ya shiga baya jimawa zai fito. Ba taɓa ganin sun yi doguwar hira ba, ko wasa da dariya ko murmushi ga juna, amma duk da haka zuciyarta soyuwa take yi idan ta ga Amiran, don kam muzanta ma take yi a kan kanta, tana nan kan bakanta kuma laf ta yi. Ta yi kwanton ɓauna don ɓadda kama, sai an sakankance ta yi musu ɗiban karan mahaukaciya. Cikinta da ya soma nauyi sai ta ajiye komai sai bayan ta haihu lafiya. Sai ta sa Amira ta yi ina ma uwarta ba ta haifo ta ba. Shi yasa kullum cikin haƙuri da dauriya take yi na komai kafin ta huce haushinta, amma sai ta ɗana na kai naye Sagir. Ta shanye kisa da nuna salon so, ta janye hankalinsa don ya sake mantawa da Amira a gidan, tun da dama babu wata tsiya da take ƙulla masa a matsayin mata, girki ne kawai, kuma Siyama ta soke. Tun da ta dawo daga rangwaɗa musu girkuna iri-iri, duk da yawanci ba irin namu ne na gargajiya ba, yana dai ci duk da ya iya girkin kam. Tamkar a restaurant ko Amira ta kai masa girki, sai Siyama ta fita da shi ta zubar, saboda yawanci ma baya sani, saboda Amira gudunsa take yi, a ɓoye take kai masa abincin, to kafin ya gani ma Siyama ta cika aikinta. Haƙuri da Siyama Amira take rinƙa yi kawai, amma bata kai hannun jikinta ba tunda Sagir ya hukunta ta. Sai dai ta yi ta auna mata zagi ko girki ta yi, sai Siyama ta shiga kicin ɗin ta zubar, ko ta tsulawa miyar ruwa tsundum. Kusan kullum sai ta salwantar mata da girki, shi yasa take rufe kicin da key. Idan Amira ta fito ta shigo harabar gidan. Ta sha zagi da habaici, wani zubin har sashenta take zuwa ta zage ta, ta mata fatali da kaya. Idan ta rufe ƙofa kuma Sagir ya hauta da faɗa. Sau biyu takan masa ƙarar Siyama bai yi komai ba a kai, sai haƙuri da yake bata. Shi yasa ta zuba wa sarautar Allah idanu ta kawo mata ƙarshen matsaloli don kawai ya fito daga ranta. Idan ta ce tana jin daɗin gidan Sagir to ta yi ƙarya. Ta lura shi ma Sagir baya son ta ko ta kawo masa ƙara yanzu, don lallaɓa Siyama yake saboda cikinta ya tsufa, amma fitina babu sauƙi. Ita kuma Amira ba ta iya tsokana ba, ballantana na faɗa. Ba ta son kuma rigingimu. Shi yasa idan abin ya ishe ta ta zauna ta sha kukanta. Ranar Alhamis Siyama ta haihu, kan idonta suka tafi asibiti bayan sallar magariba. Dan Sagir ya leƙo ya shaida mata za su asibiti. Yana lallafe da Siyama, tana ta zuba wash-wash ta ce Allah ya raba lafiya, amin ta ce. Ya kamata su gayyace ta amma duk da Sagir bai nema ba, ita ma sai ta ƙyale shi. Sai bayan ƙarfe 9 na dare Sagir ya dawo. Kai tsaye ɗakin ya shiga, Amira fuska cike da annuri. Lokacin Amira ta yi shirin bacci, tana sanye da sleeping dress mara nauyi kuma mara hannu iya gwiwa da wandonta. Ta kwanta babu ɗankwali, ta sake shi ya zuba bayanta. Ba ta yi fakin ba saboda wanke shi da ta yi da shampoo. Shi ya sa yake ta shining. Ta yi saurin miƙewa daga kwancen da ta yi, tana danna waya domin chatting suke yi da Samiha, ita ta kira ta ma ta ce za su tattauna. Sagir shiga turus ya yi da ya ganta cikin yanayin da bai taɓa ganin ta ba, duk da albishirin da ya zo da shi a bakinsa. Ita daure ta ce, ya Sagir, ta sauka? Eh, ya ce, an samu baby boy mai kama da ke. Wani babban murmushi ta saki da fara'a da bai taɓa gani ba, har haƙoranta farare kyawawa suka bayyana baki ɗaya.
Masha Allah, mun gode Allah, Ubangiji Allah ya raya mana shi. Allah ya ba wa mai jegon lafiyar renon mashi. Furucinta na addu'a mai kyau da farin cikinta ya faranta Sagir sosai kuma ya yi mamakin hakan. Amin Amira. Yana tasa kiranta da shi sai ya samu ƙwarin gwiwar zama kan seat ɗin mirror, sai kuma ta shiga takura da zaman nasa domin ita yake fuskanta kuma ita kaɗai ka bari a can. Amina can sai gobe za su sallame ta. Kuma gidan Ammi za ta zauna har sai ta yi 40, in ji Ammi. Yanzu ma zan je na kawo na koma na kai musu kaya, na shiga store na siyo abin da ya dace. Gaban Amira ne ya faɗi, kenan daga ita sai Sagir za su kasance a gidan nan kusan kwana 40. Shiru na wasu daƙiƙu babu wanda ya sake magana. Amira kuma ta fuskanci Sagir duk ya gama ƙare mata kallo saboda bata iya kallonsa sosai. Ta fuskanci kamar yana so su yi magana ma, amma sai a kira shi a waya. Ba faɗuwa gabanta ba, hatta numfashinta sai da ya nemi yin jikin aiki na wurin gida jin wanda ya kira Sagir a waya. Muryar ta fi burge ta ji fiye da kowacce, muryar Haisam. Kuma Sagir ɗin sai ya sa hands-free tana jin su, bata san kuma dalili ba. Sagir ya kira Haisam tun ɗazun a asibiti domin ya tabbatar masa zancen haihuwa. Sai dai bai karɓi kiran ba saboda baya kusa da wayar, shine yanzu ya kira shi da ya ga miss call ɗinsa. Tunda Amira ta yi aure kusan wata 7 ba su sake yin magana da Haisam a waya ba, kuma tana jin labarin yana kiran Sagir da Ammi da Abba suna gaisawa. Ita ce dai bai taɓa nema ba, kuma ita ma ta ci alwashin ba za ta ƙara magana da shi a waya ba. Ko ƙasar ya dawo za ta yi ɓoye-ɓoye kar ta gan shi, kar su ma haɗu. Son sa sam kuma bai rage ba a zuciyarta ba, ballantana ya kau. Ko yanzu da ta ji muryarsa komai rikice mata yi, ta rasa inda za ta tsoma kanta. Tana tashi kuma ta bar wurin, ƙarshe Sagir ya zarge ta. Bayan sun gaisa Haisam ya ji labarin haihuwa, shi ma ya cika da murna, ya yi ta addu'a mai kyau ga bebin da ko ganinsa bai taɓa yi ba. Ka samu takwara ai, don sunanka zan saka, in ji Sagir. Cikin bayyanannen farin ciki Haisam ya ce, tun yanzu ka fara saka sunan Abba mamana? Ba ni da ra'ayi a yanzu sai na ɗan uwana, kuma ba na son a ɓoye. To Allah ya raya mana ya ɗaukaka, ya sa mai amfanar musulmai ne. Sai a turo min da pics kafin mu zo mu yi tozali a zahiri. An jima. Amma ka bari zuwa gobe a samu sarari, cewar Sagir. Allah ya nuna mana, a cewar Haisam. Sagir dai mamakin sa ranar ya fi na kullum na me yake faruwa tsakanin Haisam da Amira. Sai Haisam baya tambayar sa Amira duk sanda suka yi waya, sai dai ya ce a gaishe da amarya da uwar gida, ko ya tambayi lafiyarsu su duka a dunƙule. Ita ma Amira ba ta taɓa yi masa zancen Haisam ba. Ko yanzu ba su waya da shi a gabanta kuma tana jin komai, bata cire idanuwanta ta kalle shi ba ma. Wayar ta take latsawa tana ta game mai fidda sauti. Bayan ya san irin uwar shaƙuwar da jituwa da kusantar da ƙaunar da take tsakaninsu, kafin su yi sallama ya ce da Haisam, ga fa uwar baby Amira a kusa da ni, ba ka yi mata barka ba, ka san kuma ba ka fita ba don ita ce mamansa. Haisam ɗin sai da ya ɗan jim kafin ya yi ‘yar dariya sai da ke burge Amira. Da ni da kai da ita, ai duk mu muka karɓa barkar ne. Kenan idan na baka saƙo ya wadatar. Ka miƙa gaisuwata ka ce ina murna, is okay. Wallahi baka fita ba, zuwa da kai ya fi saƙo. Sai dai idan laifi maman bebin ta yi maka. Ya samu mafaka da cewa gaskiya ne ta yi min laifi kuma ta ƙi bani haƙuri. Shi yasa kullum cikin fushi nake da ita. Cikin ‘yar dariya Sagir ya ce, to a yi afuwa, kai fa babban yaya ne, bai kamata ka yi riƙo ba, ina nema mata yafiya. Komai zai wuce, amma da sharaɗi sai ta furta da bakinta, domin yanzu ai aron bakinta aka yi aka ci mata albasa. Haka suka rabu dai babu nasara su yi magana da Amira. Haisam mamakin yadda fahimtar juna yanzu ya gifta tsakaninsu. Ta shiga tsakanin Amira da Sagir sosai da alamun hakan tunda har Sagir yake nema mata afuwa Ya kare ta. Kenan zaman su ya daidaita, babu wata tangarɗa. Hakan ya ce mata dama, domin ya samu zaman lafiya cikin zuciyarsa, don ya tabbatar rigingimun su biyu suka biyo bayan aure, to sai ya ɓata zumunci, an yi ta sa'insa, amma a gefe a kauda abin da ya samu abin da ya kuma. Haisam ya jima cikin wani yanayi da ya fi ƙarfin fassarawa ko kwatance. Sagir dai suna gama wayar ya dubi Amira ya ce, "Me ya faru tsakaninki da yayanki Haisam yake fushi da ke?" Kai ta sunkuyar cikin saurin yanayin shiga damuwa ta ce, "Ban sani ba." To masu sauraron mu, ina ga a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji da ke ci gaban wannan labarin. Ni Hanifa nake cewa mu ne lafiya.